الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. باب صلاة النساء خلف الرجال.
Shi kenan, alhamdulillah, mun dawo kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Adani. Za mu tashi babu salatin nisa'i khalfar rijali, hukuncin sallar mata a bayan sahun na maza, na mazaje.
حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم قام النساء حين يقضي تسليمه.
Yake cewa manzo Allah sallallahu daga sai da Ummu Salama take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sallama mata suna miƙewa lokacin da manzo Allah ya gama sallamewa daga cikin sallah.
ويمكث هو في مقامه يسيرا قبل أن يقوم.
To kuma To sai kuma ya zauna a gurin da ya yi sallah wani ɗan lokaci kaɗan ƙabla an ya ƙuma, tun kafin ya tashi.
قال:
Shi mai ruwaye ya ce,
نرى والله أعلم أن ذلك كان لكي ينصرف النساء قبل أن يدركهن الرجال.
In ji shi Zuhuri yake cewa, ya ce ina ganin, ina zaton Allah dai shine masani, cewa wannan aiki da manzo Allah yake yi na ya dan zauna jim kaɗan ka sannan mata su fita tukuna, ya ce ina ganin yana yi ne saboda mata su fita kabla an yi durkuhunnan rujalu, tun kafin mazaje kuma su riske su. To dai abin da yake nema a nan wajen, in ka duba za ka kasancewar mata suna zama ne a bayan mazaje. Yawwa, tunda da a ce mata a gaba suke zaune ba za ta yi kaga har a tsana jim har su zama sun fita ba. Dole su da suke baya su za su fara fita.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن إسحاق عن أنس رضي الله عنه قال:
Da Sayyidina Anas Allah ya kara masa yadda ya ce,
صلى النبي صلى الله عليه وسلم في بيت أم سليم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a ɗakin Ummu Sulaimin.
وقمت ويتيم خلفه وأم سليم خلفنا.
Mahaifiyar Sayyidina Anas. Shi ke ne ce sai na tashi da ni da wani maraya halfahu da yake a bayansa.
وأم سليم خلفنا.
Ga kuma Ummu Sulaimin muka tsaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma Ummu Sulaimin a bayanmu. Abin da yake nema dai kasancewa yin sallah a bayan mace ta tsaya a bayan sahun maza. Ko da iyalinka za ka yi sallah ba ka jere da ita ba, sai ta zauna a daga can bayanka.
باب سرعة انصراف النساء من الصبح وقلة مقامهن في المسجد.
Babi kenan wato saurin sallar ficewar mata daga sallar asubahi da kuma karanta zamansu a cikin masallaci. Duk da an ci su zo masallacin kaga to kada ya zama wani zaman nasu ya yawaita. Daga an yi sallah kuma an sallame to su juya su koma kuma gidajensu.
حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا فليح عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي الصبح بجلس.
Ya ce in ji sai da shi ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar asubahi bi galasin, da duhu duhu. Yawwa, bacin alfijir ya keto tun kafin gari ya buɗe shine galasu, ƙarshen duhun dare. A wannan lokacin manzo Allah yake yin asubahi.
فينصرفن نساء المؤمنين لا يعرفن من الجلس.
Ya ce har ai sallama ma mataye muminai ya zama sun yi sun juya sun koma ba ma iya gane su saboda ƙarshen duhun dare, shi galasu ɗin, saboda garin duhu bai buɗe ba har ma ba a gane su su juya saboda duhu. Aw la ya'rifu ba'dhuhunna ba'dan, ko kuma a ya ce shashin su ma ba iya gane shashi, ka gari bai buɗe ba. Kaga a nan abin da Imam Bukhari ya fahimta a cikin wannan hadisin, gaggawar juyawarsu daga an yi sallah su koma gidajensu.
Sallar asuba da kuma karanta zamansa a cikin masallaci. To idan ka duba wannan fa sallar farilla ce na farko, sannan sallah ce tare da manzon Allah. Amma idan sun fito ana gaggawar an siyi siyi abin da aka fahimta a cikin a zamanin manzon Allah, in an yi suna saurin koma gidajensu. Ya kuma yanzu da ɓacewar wannan zamani, sannan ba farilla ba, cikin dare kamar yadda ake da azumi a yanzu, kaga mata in za su fito kuma sai sun yi kwalliya, ko su fito kuma a cewa sun fito sallar dare. Kaga wannan a zamanin yanzu, irin tafiya ta wannan zamanin yadda yake, akwai fituntunu a ciki da yawa. Yawwa, kaga dai a nan wajen abin da nuna sur'atu insirafin nisa'i, gaggawar juyawar mata bayan an yi sallah asubahi minas subihi, wa qillatu maqamihinna fil masjidi, da karanta zaman su a cikin masallaci in sun yi sallar asubahi tare da manzon Allah, karanta zaman su suna yi suke ficewa. To ya kuma a zamanin yanzu, ga wannan fa zamanin ma fa kenan, ya kuma ga wannan zamanin wanda kaga har a baya mun karanta hadisin da sai da take cewa law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma ahdasa nisa'u lamana ahunnal masajida kama muni'at nisa'u bani Isra'ila. Take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski abin da mata suka farar da shi a yau, inji sai da Aisha, da manzo Allah ya hana su fita masallaci kamar yadda aka hana matan banu Isra'ila a zamanin fasahabbai kenan. Da irin tsarkin zamanin, yana daga cikin zamani, shine zamani na farko abin fifitawa. Yawwa, yana daga cikin alƙurunus salasa ɗin nan. Wannan ya kuma wannan zamanin namu kenan. Shi kuma wannan yake in wannan zamanin sai da Allah ya kara mata yadda ta ce da manzo Allah ya riska abin da aka fara da yana su zuwa masallaci, masallaci fa masallacin manzon Allah, ya kuma wannan zamanin na yanzu. Kaga sai da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ma sallar farilla ba a yanzu, sallar dare, tsakiyar dare mace ta fita. To kaga in ka haɗa sai ga akwai tashi hankali a ciki. Muje.
باب استئذان المرأة زوجها في الخروج إلى المسجد.
Banda kuma hadisi da ya zo a cikin wannan littafin a Jami'u Sahihu, za mu zo shi nan gaba. Afdal salatul mar'i fi baitihi illa maktuba. Mafificin sallar mutum, sallar da tafi, to sallar da mutum yake yi a gidansa, illal maktuba, sai dai sallar farilla, ita ce yin ta a masallaci yafi. Amma in dai ba ta farilla ba ce, to ka yi ta a gida yafi. Haka ya zo nassin hadisi a cikin Sahih Bukhari, za mu zo shi nan gaba. Sai ce illal maktuba, sai dai sallah wadda take abin wajabtawa. To wannan fa ga kowa da kowa, ya kuma ga mata ga irin wannan zamanin. Kaga sai ga yanzu ka ce mace ta zauna ta yi sallah a gidanta a ɗakin mijinta yafi. Banda kuma hadisin da mun karanta shi a baya ko da mace ta yi sallah a cikin tsakar gidanta, kaga ya ce ya fi ta yi a cikin falanta, da ta yi a falanta da ta yi a falanta ya fi ta yi a tsakar gidanta, ta yi a can cikin ƙuryar ɗakinta ya fi ta zo kuma farfajiyarta nan ta zo ta yi. Duk a cikin wannan littafi duk mun karanta shi ko? Na'am.
حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع عن معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت امرأة أحدكم فلا يمنعها.
Yake cewa daga Salimu daga babansa Abdullahi bin Umar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta nemi izinin ɗayanku, ma'ana mijinta, zuwa masallaci, fala yamna'aha, kada ya hana ta. Kaga a nan wajen a cikin wannan hadisin zaka fahimci cewa ashe fitar tata zuwa ga sallar sai da izinin mijinta. Zaka fahimci haka. Yawwa, sai da izinin da ya ce, kaga inda ba alakanta abin da izinin mijinta ba, da kawai sai sharu sai mata izini ko in ta tashi tafi ce wata ba sai ta nemi izinin mijin ba. Sai aka ce izas azanat imra'atu ahadikum fala yamna'aha. Sai aka gindaya wannan aka ce ashe sai da fitar sai ta tambayi izinin mijin nata sannan za ta fita. Na'am.
كتاب الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم.
To shine haka ya kitabul juma'a ya kawo?
نعم.
To ni nan akwai hadisi ɗaya Shine babu salatin nisa'i khalfar rijali, babu sallar mata a bayan mazaje. Kuma nan ya kawo ko? Shi aka fara yi ko? Ta ya maimaita. To ai nan wani ne ya kawo. Can babu, eh haka ne, babu salatin nisa khalfar rijali, maimaita babin yayi. Duk shi ne. To shi kenan mun zo sai mu karanta haddathana Abu Nu'aym, haddathana Ibn Uyaina an Ishaq an Anas radiyallahu anhu qala sallan nabi sallallahu alaihi wasallam fi baiti Ummu Sulaim fa qumtu wa timun khalfahu wa Ummu Sulaim khalfana. Alhamdulillah, to mun kawo ƙarshen wannan kitabi na al'azanu. Yawwa, yanzu kuma za mu shiga kitabul juma'a. Mu dan shiga cikin sa ne ko kuwa? Hmm? Eh to ai ina ganin ba sai mun diwanin ba, ko jan diwanin za mu shi kenan. Mu taba shi, mu dan taba shi ko ɗaya ne. Eh? Mu dan shige shi sai mu babi ɗaya a ciki.
باب فرض الجمعة لقول الله تعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na. Shi ne zancen da nake nan. Akwai ƙari ma'ana ka ko? Eh to kaga, to in an jima zan duba shi. In an jima kaga na sama akwai ƙari a ƙarshe.
Hadisin ne raba biyu, hadisai biyu ne daman a babu.
Eh. Eh.
Mu a wannan aka su guri ɗaya, ko kuma ana ku sai kawo ɗaya ɗayan sai kai shi gaba.
Na'am. Eh haka ne, to mu je.
Na babu fardul juma'a.
Kitabul juma'ati, mun shigo kuma littafi na juma'a. Yawwa, zai bayani akan sha'anin juma'a. To shine ya ce babu fardul juma'ati, babu yin hukun wato wajabcin juma'a. Mu je.
لقول الله تعالى:
Saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa
إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya kira wanda suke muminai cewa idan aka yi kiran sallah a ranar juma'a to fas'au ila zikrillahi. Allah ya ce ku tafi, ku zartu, ko kuma ku fara shirye-shiryen tafiya ila zikrillahi zuwa ga juma'a. Shine zikrillahi a nan wajen, ko kuma huɗuba. Yawwa, duk ya zo shi zikirin layi, huɗuba da liman yake yi, ko kuma a huɗuba da ita sallar gabaki ɗaya. Allah ya ce wa zurul bai'a, ku bar cinikayya kuma siye da sayarwa kuma yi kenan. In lokacin juma'a ya zo kuma sai a bar cinikayya, siye da sayarwa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna.
نعم. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد أن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج مولى ربيعة بن الحارث حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Yake cewa daga Abu Huraira, yake cewa hakika shi ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
نعم، نحن الآخرون السابقون يوم القيامة.
ya ce manzo Allah na cewa nanul akhiruna, mu ne na ƙarshe a zuwa a nan duniya, sai da annabawa kaf suka gama zuwa sannan ma shugabanmu annabinmu ya zo. Don haka wannan al'umma mu ne na ƙarshe a cikin al'ummatai, as-sabiquna yawmal qiyamati, amma kuma alƙiyama mu ne kuma lamba 1, mu ne muke riga kowa ita wannan al'ummar. Yawwa, su ne as-sabiquna wajen daraja, gurin girma, gurin shiga aljanna. Duk wannan al'umma ita ce suke na gaba, sai sun fara sannan sauran al'ummatai suke towa.
بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا.
Ya ce sai dai cewa game da su cewa su wato ahal kitabi an ba su littafi mun na kafin mu.
ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله له.
Ya ce sannan wannan ma'ana yana nufin wannan yini na juma'a shine yinin nan da aka fardanta musu, wato aka wajabta musu girmama shi da yin idi a cikinsu, shi wannan yini na juma'a, su ahal kitabi. Fahtalafu, amma sai suke saɓani a cikinsa.
فهدانا الله له.
To mu wannan al'ummar sai Ubangiji ya shirtar da mu ga wannan yini na juma'a.
الناس لنا فيه تبع.
Manzo Allah ya ce fannasu lana fi taba'un, don haka mutane ga baki ɗaya sauran al'ummace masu buyi ne gare mu a cikin wannan yini na juma'a.
اليهود غدا والنصارى بعد غد.
Su Yahudu sai suka ɗauki gobe Asabar kenan.
Suka ɗauke shi ne idin su. Bayan kuma Juma'a aka shiryatar da su a kansa, sai suka ce a su dai an ce Annabi Musa ya musu nuni, annabinsa Annabi Musa ya musu nuni akan sha'anin Juma'a da zamo shine ranar da su dinga girmamawa suna idin su. Sai suka ce a'a, su dai sun ɗauki Asabar, wasu saboda Asabar ranar ne Ubangiji bai halicci komai a cikin wannan rana ba. A raya wasu suka ce wai Allah hutaye a wannan rana, saboda haka su Asabar suka ɗauka.
والنصارى بعد غد.
Su kuma Nasara sai suka zaɓi Lahadi, suka ce a su Lahadi za su ɗauka. Amma asali duk Juma'a Ubangiji musu nuni a kansa, ita ce mafificiyar rana Juma'a, sai suka ɗauki Lahadi. Domin kuma wannan al'umma sai Allah ya zaɓan mana ita Juma'a ɗin. Yawwa, ya zama shine ranar idinmu, shine ranar farin cikinmu, ranar idi ce ita Juma'a. Yawwa, sai da kuma wani zamani da ya zo yanzu kuma sai ake manta ma da ranar Juma'a. Asabar da Lahadi shine ranar da za ga mu kuma mai da shi ma yanzu kamar shine idin. A lokacin ne za a yi wanka, a lokacin ne za a yi komai. Ita Juma'a ga baki ɗaya an jingine ta. To amma shi dai shari'u, shi Juma'a ita ce mafificin rana, kamar yadda zo a cikin nassan hadisi ko. Yawwa, fi khuliqa Adama, a cikin sa alaka halicci annaba Adamu ko, a cikin sa za a yi tashin alkiyama, duk a cikin yinin Juma'a ne. Kuma ya tabbata akwai wata sa'a a cikin ranar Juma'a wanda mutum baya gushewa yana roƙon Allah face Ubangiji ya bashi duk abin da yake nema. Aka ce wannan abin yana nan ƙarshen yinin Juma'a. Shi ne hadisin Abdullahi bin Salam yake cewa yana nan ƙarshen yinin Juma'a. Shi yasa alhamdulillah mu Tijjanawa sai ga duk ranar Juma'a da yamma sai mu zauna mi ta la ilaha illallah, mi ta la ilaha illallah. Yawa, ai ta la ilaha illa dan a dace da wannan lokacin da manzon Allah ya faɗa na cewa wani sa'a ce a ƙarshen yinin Juma'a mutum ba zai gushe ba yana roƙon Allah a wannan lokacin face Allah ba shi abin da yake nema. To mumini ba abin da yake so a karɓa irin la ilaha illallahunsa. Shi yasa a wannan yinin sai mu zauna mi ta la ilaha illallah, mi ta la ilaha illallah, in Allah ya karɓi muka dace da wannan sa'ar Allah ya karɓa, shikenan an samu rahamar Allah. Allah sa mu dace.
باب فضل الغسل.
Alhamdulillah.